Kula da kyau, akwai kalmomin da a shari'a suna da mahalli, amma idan baka zurfafa karatu ba, in ba a wayan maka da kai ba, sai ka rinka misplacing ɗinsu, sai ka ɗauki wata ka kai wata. Yanzu kamar kalmar subhanahu wata'ala. Kalmar subhanahu wata'ala kalma ce a addinin musulunci akwai ta, amma kun san akwai waɗanda ba sa bambance wa ake cewa subhanahu wata'ala, wa ake cewa sallallahu alaihi wasallama. An ce an samu wani ɗan siyasa ya ce annabi subhanahu wata'ala. Haka kalmar subhanahu wata'ala akwai ta a musulunci, amma ba ko ina ake faɗarta ba. A ina ake faɗarta? A jikin sunan Allah. In an ce Allahu, sai a ce subhanahu wata'ala. To haka sallallahu alaihi wasallama ai akwai ta a musulunci, kuma akwai inda ake faɗarta. Yanzu ba za ka zo ka ce Abubakar sallallahu alaihi wasallama ba, wannan kuskure ne. Abubakar ba sallallahu alaihi wasallama ba ne, annabi shine ne. To haka za ka ga 'yan Shi'a suna baragada a nan. Annabi alaihi salam, Fatima alaiha salam, Aliyu alaihi salam, Hassan Husaini alaihi salam. To me bambancin su da annabi in haka ne? Wannan baragada ce, ko shakka babu wannan baragada ce. Annabawa su ne alaihi salam, haka Allah ya faɗa a Qur'ani: wa qul alhamdulillahi alladhi wa qul alhamdulillahi wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Ibadihi alladhina istafa su ne annabawa. Ina fata an gane. To haka nan zaka ji Allah ya ce salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ilyasin, salamun ala Ibrahim, salamun ala. Da haka annaba su ake cewa salamun alaihi. Amma duk wanda ba annabi ba, to shi kuma radiyallahu anhu yake shiga. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum radu an. To kaga ilimi shi yake bambance maka komai daki daki. Allah subhanahu wataala, annabi sallallahu alaihi wasallama ko alaihi salamu, wanda duk ba annabi ba ko dan annabi ne, radiyallahu anhu ne. To haka nan duk wani mai imani duk ya biyo cikin mai radiyallahu anhu. Sai dai bambancin, in aka ce wa sahabi radiyallahu anhu, to shi tabbatarwa ce, maimaitawa ce. Amma duk wanda ba sahabi ba, in ka ce da shi radiyallahu anhu, to roƙa masa kake, kamar ta kake Allah ka yarda da wani. Amma yanzu in ka ce Abubakar radiyallahu anhu, ma'ana kana cewa ne Allah ya yarda da Abubakar. Umar radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Umar. Uthman radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Usman. Ali radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Ali. Wannan kuma haka ne. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم, kuma duk suna ciki. To amma wanda ba shi ba, wannan radiyallahu anhu ne. In ya dace, Allah ya karɓa, in bai dace ba, rariya radiyallahu anhu. To shi yasa ma da yawa daga cikin malaman musulunci suna ganin ko da wasu manyan malamai bai kamata ba a ce da su radiyallahu anhum, duk kyautata musu zaton da ake, dan a bambance tsakaninsu da sahabbai. Su sai dai a yi musu addu'a irin wacce musulunci ya nuna ana yi: afakallahu, hafizakallahu, rahimakallahu, ayyadakallahu, a'anakallahu, duk da ire-iren waɗannan. Wai duk dai dan ai komai daki-daki, a bambance tsakanin tsaba da tsakuwa, tsakanin zare da abawa. Wannan shine, Allah ya sa mu gane.